Banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi. A cikin wani daji akwai wata kura wadda ke da gidanta mai kyau ƙwarai da gaske a wani kogo. Ta ƙawata shi da kyau, babu abin da babu a ciki. Sai kuran nan ta samu wani biri ta sashe riƙa tsaron gidan nan kullum in ba ta nan, don kada wani abu ya fasa in ba kowa, ko a zo a yi mata sata. Kullum birin nan baya rabuwa da gidan. Ranar yana zaune sai wani bunsuru da mata tasa da 'ya'yansu uku suka faɗo nan gidan. Dalilin zuwan su kuwa kiwo suka tafi har dare musu, suka rasa hanyar koma gari. Suna kuwa tsoron kada su gamu da zaki ko kura. Da biri ya gansu sai ya ce, kai daga ina? Su wane ne ku? Nan fa gidan kura ne, ku rufa kanku asiri ku koma. In ba haka ba kuwa in je yanzu in gaya mata ta zo ta hau doron ku ɗaiɗai. Akuya ta dubi bunsuru ta ce, mai gida, yau fa abin da muke gudu ya auku, mun kawo kanmu ga halaka. Da ma mun sani mu dangane da ciyawar da ubangijinmu yake zuba mana kullum dare. Gashi kwaɗayin son ɗanya ya sa mun kawo kanmu a mahalaka. Biri ya dubi bunsuru ya ce, ni fa na gaya muku ku gudu, in ba haka ba yanzu in tafi in gaya mata. Bunsuru ya harari biri ya ce, mutumin banza, wannan gidan tun daga kakan kakana sarkin masu na gaje shi, ba wanda zai ƙwace shi daga gare ni duk faɗin duniyan nan. Je ka gaya mata mana, ina nan na jiranta. Biri ya zabura ya tafi wurin kura. Bayan ya tafi akuya ta ce bunsuru, mi ta kanmu kafin kura ta zo. Bunsuru ya ce, ke armar hankali, a yanzu idan muka nuna alaman mun ji tsoro mun kaɗe, ba mu da wurin tsira ko mun gudu. Idan mun ga kura tafe sai ki ce wa 'ya'yanmu su yi kuka gaba ɗaya. In na tambaye ki dalilin kukansu, ki ce suna jin yunwa ne, wai suna son naman kura su ci, ba sa cin na jiya ya ruɓe. Akuya ta amsa ta ce, to amma dai ni ban sa wannan za ta fidda mu ba. Da biri ya isa wajen kura ya ce mata, ga wani abu nan da iyalinsa ya zo ya ce wai gidan nan ba naki ba ne, wai na kakan kakansa ne sarkin masu. Na ce gudu kada ki zo ki cinye su, ya ce ke ɗin me, ba irin zagin da bai miki ba. Kura ta ce, ka san shi? Biri ya ce a'a, amma barewa ta ce wai bunsuru ne. Kura ta ce, ko da ban gan shi ba, lalle ba bunsuru ba ne. Bunsuru ba yadda zai wannan aiki. Ya kamarsa take? Ya kai girma na? Biri ya ce ko kusa, ni ma kaɗan ya fi ni. Wani irin launi gare shi jaja da gasusuwa zaro-zaro da ‘yan kofatai kamar na barewa. Kura ta ce, in ka tabbata bai fi ni ƙarfi ba, mu je mu gansu. Shin su nawa ne? Biri ya ce har da ‘ya'yansu su biyar ne duka. Kura ta ce nawa? Biyar? Ko ba su da ƙarfi fa akwai yawa. Sarkin yawa ko ya fi sarkin ƙarfi. Biri ya ce a duk ƙanana ne, babban ma da tsawon ƙafa kaɗai ya fi ni. Kuma a nan duniya ai babu naman dajin da ya fi ki ƙarfi in ba zaki da giwa ba. Kura ta ce kai mun shiru, naman dajin da suka fi ni ƙarfi nan duniya wa ya san iyakarsu? Kai dai mu tafi mu gani, in da riba mu fafata, in ko babu mu yi ta kanmu. Ko da bunsuru ya hango sa sai ya ce wa matarsa, tura 'ya'yanki cikin kogo, in sun shige kuma su ta kuka baki ɗaya. Da suka shige duk suka ɓarke da kuka baki ɗaya. Ba ba. Bunsuru ya ce kai, me yasa mu yaran nan? Akuya ta ce wai sun ce duk cikin naman da ke gidan nan ba sa cin naman kowa sai na kura kaɗai, wai ya fi daɗi. Bunsuru ce to a ba su sauran na kuran nan da na kashe jiya mana su ƙarasa. Akuya ta ce na ba su, sun ce ba su cin naman da ya fara bashi, wai sai sabo suke so. Bunsuru ce to su haƙura kaɗan su bar motsi, don na ji biri ya ce wai kura yau tana tafe, za mu faɗa. In Allah ya kawo mana ita, ai kin ga yau sa wadata in dai dan nama ne. Dan na ji an ce ta yi mai ƙwarai. Kura ta dubi biri ta ce ka ji ko? Gaskiya ta ce da na ce lalle abin nan ya fi ni ƙarfi. Ka ji jiya ma sai da ya kashe wani kura. Na san lalle bunsuru baya iya daurewa ya min haka. Ko daji ma ba yadda ya fito ba, wanda kullum yana can ɓoye cikin gari. Ni zan koma tun bai riga ya ganni ba. Biri ya ce kada ki lura da zancensa. Fankama kawai yake yi miki da ƙarerayi. Na gan shi ɗan ƙaramin abu ne, kuma da ganin tafiyarsa ka ga rago. Da kura ta ji haka zuciyarta ta ɗan ƙarfi ta ce to mu tafi. Ko da bunsuru ya hango ta sai tura 'ya'yansa a cikin kogon kura suka soma kuka gaba ɗaya. Ya ce wa akuya, dan Allah ga ya musu su shiru. Biri ya min alwashin zai yi dabara ya kawo min kura har nan gidana, in sun yi hayaniya ya za ta yadda ta iso, balle mu samu mu kashe ta mu samu abin kalaci. Kun gani fa yau saboda ita ba mu yi tanadin komai ba, a gare ta muka dogara. Da kura ta ji haka sai ta kama biri ta ce ashe da munafunci aka kulla da kai dan ka sa a kashe ni a banza, to Allah ya tona asirin ka dan banza. Zai yi magana ta sa kafa ta take shi ta kashe ita kwate baya da gudu tana zawo.
Da bunsuru ya ga sun samu sa'a haka, sai suka kwashe duk kayan da ke gidan, suka kama hanya suka koma.